Warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a fatan an wuni lafiya, insha Allah ya iyali, ya sumloli, ya ishtadi, ya fama. Alhamdulillah, a yau ga mu ɗauke da wani mujarrabin tasrifi, insha Allah, a tasrifi ne mai girman gaske. Alhamdulillah, wani bawan Allah daga Cameroon, mu da shi muka haɗu wurin maulidi, shi ne ya bar muka gwada wannan tasrifi kuma insha Allah alhamdulillah, wannan tasrifin mai rai ne. To amfanin wani sirri, wato sirri amfanin shi ka bayar a wani ma ya ci amfanin. Bai halasta mutum ka samu sirri ba kai kaɗai kana amfani da shi. Kaga wannan ya zama ruwa kenan. To Allah sa dai mu dace. Shi wannan sirri yadda ake sarrafa shi, tasrifi ne wanda ke fitar da kuɗi. Ana iya samun wato miliyan 100 a naira, ko kuma miliyan 100 a sefa, miliyan 100 a cedis Ghana. Insha Allah, haka yake. To da farko yadda ake aiwatar da wannan aikin, ana samun ƙasar kogi, ƙasar kogi. Insha Allah idan an samu hakan, to sai a zo a buga wannan katimi a kan shi. Idan an duba wannan hatimi a kan shi, sai a rubuta wannan katimin a kan wannan ƙasan. Idan an rubuta wannan hatimi a kan wannan ƙasan, to insha Allah sai a samu zaiba. Yadda kuka gani an zana naira miliyan 100 a bakin nan wurin manjayin, wajen ha'un nan. To haka za ka rubuta. Mun gwada dai da naira, to ya sa kuka gani wannan hatimin mun rubuta naira a tsakiya. To insha Allah idan an rubuta hakan, to insha Allahu aiki ya kammalu. Sai mutum ya yi alwala, sai mutum ya yi alwala, ya zo ya fara muftahul amal, sai ya ɗiga wato zaiba, zaiba mai dai yawa haka. Sai ya samu turaren kiku da wato turaren Solomon. Insha Allah sai ya ƙara a kan shi. To sai ya zauna yana innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, wato 1111. Haka ake wannan lazimi. Amma ana samun keɓantacciyar ɗaki, ɗakin da ba a tiles. To kamar almajiri haka bai zama mishi wani abu ba, don akwai almajirai. So da dama almajirai suna da irin waɗannan ɗakin sabida irin waɗannan ayyukan. Insha Allah to idan an yi wannan aiki an gama, ana samun farin yadi haka, sai a rufe wannan hatimin. Sai a samu wani guri a tai ayi kwana, ayi bacci a wannan wurin. Insha Allah, sai ayi bacci wani ɗaki daban idan an gama wannan aikin. Da zaran an fito sallan asubahi, kamar ƙarfe 6 haka na safe, kamar ƙarfe 6 haka na safe, bayan sallar asubahi mutum kuma zai koma ya maimaita wannan abun nan. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, wato 1111, sai ya fita kamar wurin ƙarfe 6 haka, sai ya komo zai zo ya tadda wannan hatimin tab ta cika da kuɗi. Wannan sirrin mujarrabi ne kuma haka yake insha Allah. Ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu, kuma yana samun wannan lamba ta WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.